الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. A yau muna 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya dace da 21 ga watan uku miladiya kenan, shekara ta 2026. Ayoyin da malam ya karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan ayoyi yana bayanin wato dalilai da hujjoji da ke tabbatar da samuwarsa da kuma cewa shine Ubangiji mahaliccin bayi, wanda kuma al'amuran bayi suke hannunsa, shi yake azurta su, shi yake kula da su, kuma duk wata ni'ima da bawa ya kasance a ciki daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. A cikin waɗannan ayoyi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci nau'i na ni'imomi ko kuma na dala'il, hujjoji na kasancewa shine ya kagi dukkan waɗannan halittu, kuma shi yake ni'imta su da ni'imomi daban-daban cikin gurabe 10 ya ambata. Nau'in ni'imomi guda 10. Allah ta'ala ya ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Allah ta'ala wanda ake kiran ku zuwa bautarsa, shi kadai shine wanda ya halicci sammai da ƙasa. Alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya kagi halittar sama da ƙasa daga babu. Sai ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, kuma shine wanda ya saukar da ruwa daga sama. Wa anzala, ya saukar muku da ruwa daga sama. Wa anzala minas sama'i ma'an, ma'ana daga cikin girgije ya baku ruwan sama. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Wannan ruwan da shine dalilin sa Allah ya fitar muku da tsirrai a bayan ƙasa, minas thamarat, daga ayan itatuwa daban-daban, rizqan lakum, saboda arziki a gare ku, ma'ana abinda kuke da buƙata ku rayu, ku samu abinci ku ci ku rayu ku da dabbobinku. Ai ta'ishuna bihi, abinda kuke rayuwa akan sa na abinci, ‘ya'yan itatuwa da tsirrai da kuke ci ku rayu, Allah ta'ala shi ke saukar da ruwa daga sama, sannan kuma wannan ƙasar da ya halitta ta fitar muku da wannan tsirrai da izininsa da ikonsa, ku samu abinci ku ci don ku rayu. Sannan kuma bayan wannan ga wasu daga cikin nemomin da Allah ya ambata, ya ce wa sakhara lakumul fulka, kuma Allah ta'ala dai shi abin bautan nan naku shine wanda ya hore muku wato jiragen ruwa, ma'ana ya hore muku suna iya hawa kan teku su yi tafiya ba tare da sun nitse ba, su ɗauki kaya su ɗauke ku, ku yi doguwar tafiya a kansu. Wannan ni'ima ce ba karama ba, saboda da a ce ba a jirgin ruwa baya tafiya a kan ruwa, to da akwai inda ba za a je ba, ba za a yi tsallaka ba. To amma Allah ya yi muku ni'ima, ya hore muku jirgin ruwa ya tafiya akan ruwa, ya je inda kuke so, ya ɗeban muku kaya. Litajriya bi amrihi, ma'ana suna gudana ne da umarninsa, suna tafiya akan ruwan da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan kogi. Wa sakhkhara lakumul anhar, sannan Allah ta'ala dai shine wannan da ya hore muku ainihin koramu da koguna ƴan ƙanana da kuke shan ruwa mai zaki kuma kuke shayar da gonakinku. Ay almiya al'azim aljariya fil anhar, ruwaye da ke gudana a cikin Koguna wanda Allah ta'ala ya sanya kuke amfana da shi. Shi wancan albihar, abin nan teku, ba kwa iya shan ruwan ko ku yi noma da shi, amma koguna kuwa kuna iya shan ruwa saboda mai daɗi ne, sannan kuma ku yi noma da shi. Kaga wannan ni'ima ce. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamar, kuma Allah ta'ala ubangijin ku shine wanda ya hore muku rana da wata, da'ibaini, kasancewar suna dawwamar kai kawo. Da'ibaini ai da'imaini fil harakat, suna dawwama cikin kai kawo. Wannan ya fito, rana ta fito ta faɗi, sannan wata ya fito, sannan shi ma ya faɗi. Haka suke, da'ibaini ai da'imaini, suna dawwama wajen tafiya, wannan ya tafi ya zo, wannan ya tafi ya zo. Kuma a cikin wannan akwai ni'ima gare ku, saboda kamar yadda muka ambata, ita rana kuna amfana da ita ta yadda da babu rana da akwai tsirran da ba za ku iya, ba za su fito ba, kuma ku kanku da za ku samu cututtuka in babu rana. Saboda shi kanshi wannan hasken ranar akwai wani amfani gare ku a jikinku da kuma abin nan ɗin da kuke rayuwa cikin duniyar da kuke rayuwa. Haka nan kuma wata da kuke gani yana da fa'ida da amfani gare ku. Sannan bayan su Allah ta'ala ce wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, Allah ta'ala shi ya hore muku kuma dare da yini. Ma'ana in dare yayi ku je ku kwanta ku huta, sannan in alfijir yake to rana ta yi ku fita ku je ku nemi arziki. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi. Daga cikin rahmar Allah ta'ala shine ya hukunta ya sanya muku dare da yini. Dare litaskunu fihi, saboda in dan adam yayi kai kawo awa 12 na yini kuma yana buƙatar ya huta. Haka Allah ya yi ɗabi'ar jikin ɗan adam, sai ya yi masa yini ta yadda a cikinsa zai kai kawo ya nemi arziki, ya nemi arziki. Dare kuma dan ya kwanta ya huta, litaskunu fihi, shi dare dan a huta a cikinsa. Shi kuma yini walitabtagu min fadlihi, ku fita ku nemi arziki daga falalar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ma ni'ima ce mai girma. Kamar yadda wata aya ta faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa da a ce babu dare yini ne kadai, ko kuma yini ne ba dare kadai, to wane ne ke da iko ya kawo muku ɗayan? Babu shi sai Allah shi kadai ne. Kuma yana daga cikin ni'ima cewa kuna ni'imtuwa da fitowar yini da kuma kasancewar dare. Mutum ba zai gane ba sai ya je inda watakila daren bayi da yawa. In ka je wani waje ba za a yi la'asar ba sai ƙarfe 5:30 ake la'asar, ko ƙarfe 5. Magariba kuma ba a yin ta sai wajen 8. Sannan kuma asuba ta keto wajen ƙarfe 5:30 zuwa 6. In ka duba a wannan daren guda nawa ne? Wani wajen ma daren bai wuce awa 1, awa 2. Kaga ya kake ji za su rayu in ya zama yini ne yafi yawa, kuma ana buƙatar dai hutu a daren. In dare ne yafi yawa ana buƙatar a fita a je a nemi arziki, kuma in cikin dare za a fita neman arziki ba kamar da yini ba. Kenan Allah da ya hore dare da yini ni'ima ce ga bayi, ba karaman ni'ima ba, suna amfana da ita. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya jumlace baki ɗaya ni'imomin, ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu. Kuma Allah ta'ala shine wanda yake baku daga dukkan abin da kuke da tambaya ko kuke da buƙata. Duk abin da kuka tambaya ko ma wanda baku tambaya ba kuke da buƙata, Allah yana baku. Ai wa atakum, ya ce maslahatan lakum, yana baku bukatunku, wada rayuwar duniya bata gudana sai da wannan bukatun. Allah zai baku. Wata ni'imar kun santa, wata ma baku santa ba, amma Allah duk ya baku. Wanda kuka nema Allah ya baku, wanda ma baku nema ba Allah ya baku. Yace min kulli ma sa'altumu, ai ba jami'a ma sa'altumu, shashe daga dukkan abin da kuka tambaya. Duk abin da kuke roƙo Allah yana baku, yana amsa tambayar ku, kuma yana baku wani abu daga cikin abin da kuka roƙa. Ma'ana ba za ka roƙi Allah ba face sai ya amsa maka, face sai ya amsa maka. Sai dai ko ya baka yanzu, ko kuma ya baka a lokacin da ya so ba yanzu ba, ko kuma ya bari ma ranar alkiyama, tunda dama addu'ar ita kanta bauta ce, ya baka ladanta a gobe kiyama. Kenan kaga ya baka abin da ka roƙa, bal ma yayi maka ƙari. Saboda idan misali ka roƙi abu a duniya yanzu, sai Allah ya aje ma rabon a lahira, wanne ya fi maka? Me in an baka na duniya me zaka yi da shi? Na lahira ko dama a lokacin kai ka san ka hu buƙata wannan. Kaga ashe in dai kai roƙo Allah ya baka. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, da abin da ka roƙa Allah ya baku. Al-Akhfash ya ce ay atakum min kulli mas'ulin sa'altumuhu shay'an, ya baku daga dukkan abin da kuka tambaya wani abu. Ko kuma Ya ba ku abin da atakum min kulli ma sa'altumuhu wa min kulli ma lam tas'aluhu. Ya ba ku daga abin da kuka tambaya da wanda ma ba ku tambaya ba. Kamar yadda na faɗa, akwai ni'imomin da kai baka ma san su ba, amma kana kuma kai kawo a cikin waɗannan ni'imomin. Da yawa daga cikin abubuwa da Allah yake ni'imta bayi da shi, wani ma bawa bai sani ba, amma sai ga Allah ya masa ni'ima, ga kuma wanda yake gani. Abin da yake wajibi shine wa Allah godiya, saboda ya ba shi duk abin da yake buƙata ya rayu rayuwa ingantacciya a wannan duniya. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi, inda za ku kiddige ni'imomin Allah da yayi muku, ai Allah ce an'ama biha alaikum, wanda Allah yayi muku, la tuhsuhu, da ba za ku iya kiyaye su ba, da ba za ku iya kididdige su ba, da sun yi yawan da ba za ku iya wato iyakance su ba. Ai wa in tuhawilu adda na'amillahi alaikum, in za ku yi ƙoƙarin kididdige ni'imomi ku lissafa su, wa tuhawilu tahdida hadha al'adad, ku ce nawa ne ni'imomin da Allah ya yi maka kai bawa, ya ce lan tastati'u zalika, ba za ku iya ba, saboda ai ni'imomin ba su da iyaka. Yace likathratiha, saboda yawanta. Yace wa khafa'i ba'du alaikum, wani ma ba ku san su bare a ce kuna iya lissafa shi. Saboda haka Allah ta'ala ya yi wa bawa a wannan duniya dan adam ni'imar da wato duk abin da yake buƙata ya rayu rayuwa mai daɗi a duniya Allah ya bashi. Amma makasudin da Allah ya bashi wannan shine dan ya rayuwar ta yi masa kyau, ya bauta wa Allah cikin nutsuwa, domin haka Allah ya halicce shi, dan wannan shine makasudi na halittarsa. Innal insana la zalumun, sai dai lalle shi dan adam mutum la zalumun, mai yawan zalunci ne. Ai la balighun fi dhulmi, mai matuƙa ne kaiwa matuƙa wajen zalunci, ma'ana zalunta kansa. Kaffarun ko mai yawan butulci wanda godiyarsa kaɗan ce. Anan al-insan malamai suka ce ko dai yana nufin jinsin ɗan adam ne. Jinsin ɗan adam yana da ƙarancin godiya, ɗabi'ar mutum kenan. Kamar yadda ya ce wa qalilun min ibadiya ash-shakur, kaɗan ne masu godiya cikin bayina. To haka ɗabi'ar ɗan adam take, yana da ƙarancin godiya, sannan kuma yana da yawan zaluntar kansa, yana da yawan zaluntar kansa wajen ga ni'imar ya ganta amma ba zai godiya ba, kaga wannan zalunci ne. Ko kuma ya ɗauke ta ya sanya ta inda ba nan ya kamata ba, ma'ana a bashi ni'ima kuma ya amfani da ita wajen saba wa Allah, kaga bai yi godiya ba, bai yi godiya ba, yayi butulci. Shi yasa Allah ya ce innal insana, lalle haƙiƙa mutum, la zalumun, mai yawan zalunta kansa ne, kafarun, mai yawan butulci, ma'ana wanda yake godiyarsa kaɗan ce bisa ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa. Bayan Allah ta'ala ya bayani akan ni'imar da yawa ɗan adam wanda wajibi ne mutum ya yi wa Allah godiya, godiya ta yi wa Allah biyayya, bauta Allah shi kadai, da ya masa biyayya cikin duk abin da ya umarni da barin duk abin da ya hana, wanda ita ce godiyar Allah ɗin. Ba wai da baki ka ce Allah na gode ba, eh ita ma an ka faɗa yayi, amma ba da bakin kadai ba. Kuma ana so in an baka, tunda wanda ya ba ga yadda yake so ka yi, kuma sai ka yi yadda yake so, dan shine alamar ka yaba ka gode kenan. Amma idan ya baka sai kuma kai akasin abin da ya ce, to kaga baka yi godiya ba. Allah ta'ala sai ya ambaci ɗaya daga cikin bayi masu girma cikin bayinsa, Annabi Ibrahim alaihi assalatu wassalam, wanda Allah ya masa ni'ima kuma yi wa Allah godiya, sai ya zama abin misali da Allah ya buga misali da shi, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام، رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya kawo yadda yayi addu'a ya roki Allah. Cikin addu'o'in da yayi na roƙon Allah, a ciki akwai tambihi ga mutanen Makka cewa su suna jingina kansu ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, amma sai gashi kuma sun canja ni'imar da Allah ya yi musu a dalilin Annabi Ibrahim. Amma Annabi Ibrahim shine ya gina ɗakin Ka'aba a Makka, kuma suke cin wannan arzikin su mutanen Makka, Quraysha kenan. Amma shi Annabi Ibrahim ya gina ɗakin ne don abautawa Allah shi kadai.
Ma'alam ne na tauhidi, ma'ana shaida ce, alama ce, wato wani symbol ake cewa, wato wata alama ce ta cewa ta kaɗe ta Allah subhanahu wataala. Saboda haka ga su dai a wajen da aka gina saboda bauta Allah shi dai, su kuma ga sun musanya a madadin sai wa Allah godiya da ya ni'imta su da wannan ni'imar cewa ya zauna da su a garin da yake na tauhidi, kuma sai suka musanya suka sanya gumaka a dalilin haka. Sai Allah yake ba da labari cewa Annabi Ibrahim alaihi salam da suke jingina kansu zuwa gare shi, shi fa ya gina wannan ɗaki ne don abauta Allah shi kaɗai, a yi tauhidi, kada a yi shirka. Shi ne makasudin gina wannan ɗaki. Su da suke shirka sun warware abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina wannan ɗaki don shi, kuma suna aikata abin da yake Annabi Ibrahim ya barranta daga irin wannan abin da suke aikatawa. Ba sai wa Allah godiya ba, su ne dai baddalu ni'matallahi kufran, sun musanya ni'imar da Allah ya musu, a madadin su yi godiya suka musanya da butulci da kafirci. Sai Allah yake ba da labarin yadda Annabi Ibrahim ya roki Allah ya tabbatar da shi akan tauhidi kuma ya bashi kariya daga shirka. Kaga ana gaya musu cewa shi Annabi Ibrahim ma addu'a yake na tsari daga abin da suke yi, duk da cewa suna jingina kansu zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine Allah ta'ala ya ba da labarin addu'o'in da Annabi Ibrahim yayi ga kansa da zuriyarsa wajen neman tsari daga bautar gumaka, da kuma addu'a da ya ga wannan gari mai albarka. Allah ta'ala ya ce, wa iz qala Ibrahim, ka tuna wa al'ummarka, ay uzkur ya Muhammad liqaumik, ka tuna mutananka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, iz qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim yake cewa, yana yin addu'a, yana cewa rabbi ij'al hadha albalada aminan, ya Allah ka sanya wannan gari ya zanto amintacce. Garin Makka kenan ya zamo amintacce, ma'ana ya amintar da waɗanda suke zaune a wannan garin. Ai za amnin ya'manu fihi ahlu, ya zamo gari mai aminci da duk wanda ya zauna zai samu aminci a wannan garin. Shi yasa ake cewa da shi harami. Ai Allah ya haramta dukkan wani abin da za a yi na cutar da koda dabba ce, ba za a taba ta a cikin wannan harami. Kaga aminci kenan, an amintar da kowa, dan adam da ma dabbobi, kai hatta ciyawa ba za a cire ta ba a cikin harami saboda amincin wannan waje. Annabi Ibrahim ya roki Allah wannan, rabbi ij'al hadha albalada aminan, ya Allah ka sanya wannan gari ya zanto amintaccen gari da ma'abota wannan gari za su kasance a cikin aminci. Malamai suka ce Annabi Ibrahim addu'ar da yayi sai ya fara gabatar da me? Roƙon aminci, al'amnu, rabbi ij'al hadha albalada aminan. Me yasa? Saboda aminci shine kan gaba a cikin dukkan wato wata ni'ima da ɗan adam zai samu. Duk abin da zaka samu in ba aminci to ba za ka more shi ba, ba za ka more shi ba, saboda inda firgici da tsoro to koda kana da shi ma ba za ka iya cin arzikin ba. Saboda haka aminci shine kan gaba, wanda in ɗan adam ya samu to zai ji daɗin duk wata ni'ima da ta biyo bayan wannan. Hankalinsa kwance, ya aminta ga kansa, ransa ya aminta ga dukiyarsa, ya aminta ga mutuncinsa, to sai ya zauna cikin jin daɗi da kuma kwanciyar hankali. Kuma ma bautar Allah ba za ta yiwu ba sai an samu mai aminci, sai an samu aminci. Sai yake roƙon Allah ya amintar da mutanen wannan gari domin su samu amincin da za su bauta wa Allah da shi, ya zamo gari ne amin, wato babu fargaba na cewa za a kawo yaƙi, sannan babu fargaba na barkewa annoba a wannan gari. Duk Allah ya amintar da wannan gari wannan. Allah ya amintar da wannan gari. Hatta Allah ya amintar da su gabarin hatta yunwa, kamar yadda za mu karanta aya ta gaba. Ana ta kawo musu abinci, hankalinsu kwance, ba yaƙi, ga abinci ana kawowa, su ne ba noma suke ba, saboda ƙasar ba ta noma ba ce. Amma Annabi Ibrahim alayhi salam ya roƙan musu Allah ya amintar da su ta yadda za su samu kwanciyar hankali. To saboda haka ya fara roƙon al'amn. Ibn Kathir Allah ya masa rahama ya ce yazkurullahu ta'ala fi hadha al-maqam, Allah yana ba da labari a wannan guri muhtajjan ala mushrikil arab, yana kafa hujja akan larabawa mushrikai, bi anna al-balad al-haram Makka, cewa gari mai alfarma na Makka, innama wudi'at awwala ma wudi'at ala ibadatillah, cewa an gina garin ne farko akan ibadar Allah, akan kadaita Allah wahdahu la sharika lahu, wato ba tare da yi masa shirka ba. Wa anna Ibrahim, shi kuma Annabi Ibrahim alladhi kanat amiratan bisababi, wanda shine ya kafa wannan gari, ya ce tabarra'a mimman abada ghayra Allah, ya barranta daga wanda ibota wani Allah, shi bai yadda ba, domin ya ce faman tabi'ani fa innahu Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya ma barranta daga wanda zai bautawa wani Allah. Kuma ya roƙa wa Makka aminci, domin ya ce rabbi ja'al hadha albalada amina. Kuma Allah ya karɓi addu'arsa. Allah ya karɓi addu'arsa. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin mutanen Makka ba su gani ba yadda suke cikin aminci, su ba sa cikin fargaba? Amma in ka koma kana fita daga Makka, shikenan mutum ya zama ya shiga cikin halin tsoro, saboda mai ana iya ɗauke shi a mai da shi bawa. Amma duk wanda ya shiga Makka, ko da ya ga wanda ya kashe mahaifinsa, ba ya taɓa shi a Makka saboda amincin da ke wannan gari. To saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Allah aminci ga mutanen Makka, kuma Allah ta'ala ya karɓan masa wannan addu'a din. Sannan addu'a ta biyu, bayan ya roki aminci ga Makka, sai ce wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Allah, ka tsare ni, ni da zuriyata, kada bauta wa gumaka. Wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ka tsare ni, ni da zuriyata, kada bauta wa gumaka. Ay thabbitna ala ma nahnu alayhi min at-tauhid. Ma'ana ka tabbatar da mu akan tauhidi, ta yadda ba za mu karkace ba har mu koma ni da zuriyata bautar gumaka. Ka nesantar da mu daga bautar gumaka. Sai ya faɗi dalili, ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, domin su waɗannan gumakan sun batar da mafi yawa daga cikin mutane, sun batar da mafi yawa daga cikin mutane. Malamai suka ce ma'ana sun batar su, ai kaga ba sa motsawa, eh abin nan ɗinsa ake sassaka sa ake, suna waje guda, ba su ma san me ake ciki ba. To amma sai aka jingina musu me cewa rabbi innahunna adlalna kathiran min, sun batar da yawa daga cikin mutane, ma'ana sun zamo sababi na batar da yawa daga cikin mutane, sun zamo sababi na cewa da yawa cikin mutane sun bar hanya ta daidai, sun bata dan sun riki gumaka a matsayin cewa su za su bautawa, suka bar bautar Allah wanda shine yake ya cancanci a bauta masa. Ibnu Ashur, Allah ya masa rahama, ya ce wa jumlatu innahunna adlalna kathiran minan nas, faɗin Allah ta'ala innahunna adlalna kathiran minan nas, cewa gumaka sun batar da mutane da yawa, ya ce ta'lilun, kamar yana bayyana illa ne lidda'wati bijtinabi ibadatiha, cewa yana roƙon Allah ya kare shi daga bautarta, dan me da yawa sun fada cikin bautar gumaka. Bi annaha dalalun raja baina kathirin minan nas, shirka wato bata ne da ya yaɗu cikin da yawa daga cikin mutane. Shirka wato abu ne wanda ya yaɗu cikin da yawa daga cikin mutane. Sai ya ce fa haqqul lil mu'min, ya cancanta, ya dace ga mai imani, adhanina bi imani ko adhanini bi imani, yayi ya kula da imaninsa, ya kare imaninsa. Wanda yake wato da imani, to lalle ya kamata an yakhsha, ya ji tsoro, an tashtaribahu fitnatuha, kada fitinar shirka ta ɗebe shi. Ma'ana Ibnu Ashur yana cewa dalilin da yasa Annabi Ibrahim alayhi salam, shi annabin Allah ne, kuma annaba ai masumai ne, ba za su yi ba. Amma me yasa yake roƙo? Dan ya nuna mutane cewa fa ita shirka ɗin nan ta faɗe mu da yawa daga cikin mutane. Mai imani yayi ƙoƙarin tattalin imaninsa, ya kare imaninsa daga shirka. Dan me? Da yawa daga cikin mutane sun auka cikin wato ayyuka na aikata shirka. Fitina ce wadda da yawa sun fada cikinta. Inji Ibnu Ashur yake cewa shi yasa Annabi Ibrahim yayi addu'a, ya roki Allah ya tsare shi da zuriyarsa daga shirka, saboda me? Da yawa daga cikin mutane sun fada cikin shirka. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, da yawa sun bata, sun auka cikin wato shirka. Annabi Ibrahim alaihi salam, kar ku manta, ya taho daga ƙasar Iraki ne ya taho. Sannan domin can, kar ku manta yadda ya fama da mutanensa wanda suke bautar gumaka. A ƙarshe da suka yi ƙoƙarin halakar da shi, sai ya bar ƙasar, ya ce inni zahibun ila rabbi sayahdin, na bar ku ne na tafi, Ubangiji na zai shiryar da ni zuwa ga inda ya dace. Ya bar garin gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ba mu labari, yana ce musu wa atazilukum wama tad'una min dunillahi wa adu rabbi asa alla akuna bi du'ai rabbi shaqiya. Ya kaurace mutanen saboda mai shirka ta yawa a abin nan, sai ya kaurace bar wajen, ya bar inda ake yin shirka din, ya kama hanya. Ya taho inda zai taho nan, inda zai aje iyalansa a nan Makka, ya biyo ta Misra, sai ya tadda nan ma dai shirka ake yi, ya tadda nan ma dai shirka ake yi. Ya ratsa ya wuce wato ƙasar Falastin, Sham kenan, Daga Misra. Nan ma dai ya tadda duk shirka ta riga ya tayi kaka gida, ma'ana shirka ta yaɗu ƙwarai a lokacin, ko ina shirka ake aikatawa. Shine ya tsallake har ya zo inda Allah ta'ala ya hukunta zai aje iyalansa a nan a Makka kenan, inda za a gina ɗakin Ka'aba. To kaga inda ya ratso ya tadda wato yanayi na shirka daban-daban daban, inda ya baro garin su ma nan dai abin da ake kenan shirka. Ya ratso ƙasar Misra, ya wuce ƙasar Falastin, Sham kenan, duk inda ya biyo zai ga shirka ake. To shi yasa kaga yake cewa rabbi innahunna adlalna kathiran minan, da yawa mutane sun bata a cikin duhu na shirka. Saboda haka mai imani sai yayi tattalin imanin, sai ya tsare kada shirka ta lalata masa imani. Ya zo Makka nan ya aje iyalansa, ya gina ɗakin Ka'aba, wato ya zamo shine ma'alam, ma'ana gurbi na tauhidi, inda a duk wani mai tauhidi in ya je Makka kuma an gama tauhidi a ƙarshe kenan. Ibn Ashur yake cewa fa askana biha Hajar wa ibnu Isma'il, ya kawo matarsa Hajar, ɗansa Isma'il garin Makka. Yace wa arada an yakuna ma'awat tauhid, domin yana so wannan gari ya zama cibiya ta tauhidi. Wa aqama ibnahu hunalika, ɗansa Annabi Isma'il ya zauna a Makka, li yakuna da'iyatan lit-tauhid, dan ya zama ya kira mutane zuwa tauhidi. Yace fala jarama, ba mamaki, sa'ala an yakuna zalika baladan amina, shi yasa ma ya roki Allah, Allah ya amintar da wannan garin Makka din, hatta yaslama sakinuhu, wanda suke zaune a garin su aminta, su samu aminci, wa hatta ya'wiya ilaihim, har kuma ya zamo mutane suna zuwa wannan garin. Man idza awa ilaihim, mutanen da in sun je Makka laqanuhu usulat tauhid, za a lakanta musu tauhidi. Kaga Makka ta zama cibiyar tauhidi tun zamanin Annabi Ibrahim. Allah ya nufi wajen ya zama cibiyar tauhidi, kuma Allah ya tsare wajen har yau dai nan ne dai cibiyar tauhidi. Wani daga cikin waɗannan mutanen da yake magana, ina tsaman da yawa sun ji abin da yake faɗa, yana cewa kai, wato Allah yana da hikima. Yanzu wannan garin Madina da a ce sufaye aka bawa, da an ga bijiri, da an ga abin mamaki. Kabar kun san lokacin da wannan daula ta Saudiya ta karɓa, akwai duk gurabe irin inda ake gina kaburbura ɗin nan, ake duk inda wani kabari yake na wani mutumin kirki salihi, sai a yi masa gini, a yi masa hubba, a yi masa irin wannan abin da ake. Da Allah ya kawo masu tsare tauhidi, sai suka tafiyar da wannan baki ɗaya. Saboda haka Allah ya tsare wajen, dama haka Allah ya nufa. Kuma yanzu kaga abin da wannan ayat take faɗa, abin da Ibn Ashur yake cewa Allah ya yi hikima. Wato Annabi Ibrahim alayhi salam ya mai da Makka ne cibiyar tauhidi, kuma Allah ya nufa cewa hakan har a tashi alkiyama. A dai Makka dai ba za a yi shirka ba, Allah ya tsare wajen. To saboda haka wannan hikima ce ta Allah da yake nufi, sai ya danka amanar wajen a waɗanda ba su yarda a yi wannan bidirin ba, a yi kabari, a yi masa gini, a riƙa dawafi. Sai ka rasa to me na kewaye kabarin, me ake yi, me haka hikimar sai a yi kabari. Yanzu ka duba wanda ya mutu ɗin a Zariya kwanan nan, har an yi gini kuma har kewayawa ake. Ka duba dai, to me, ina hujja akan wannan? Me haka ibada ce? Neman yardar Allah ake da hakan, ko me ake yi? Banda dama wanda ya riga ya shekaru aru aru ana yi, wanda ya je Sokoto hubba da zai ga mutum ya zauna ya yi ni a gaban kabari ya sunku yana ta wasu abubuwa. Nan ba wajen bauta ba, masallaci ba ne, ba wajen bauta ba ne. To amma shi Allah cikin hikimar sai ya tsare Makka da irin waɗannan abubuwa. Saboda me? Annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Allah cewa ya maida wannan gari cibiya ce ta tauhidi, kuma Allah ya karɓa addu'arsa. Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya koka yadda shirka ta mamaye gurabe da dama, tabbatar da mutane da yawa, sai ya ce faman tabi'ani fa innahu minni, lalle wanda ya bi ni, ya bi tafarki na, ya bi hanya ta ta tauhidi, fa innahu minni, ya zamo daga gare ni, wato min ahli dini, ya zamo daga